Sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin yau a garin Kano an shiga gidan wata mata an kashe ta da ita da yaranta guda bakwai, ciki har da jariri wanda aka jefa shi a rijiya. Abin tausayin shine haka aka dinga fitar da gawawakin nan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, har guda bakwai aka kashe su. Yanzu da nake muku magana ba a san su waye suke wannan aika aika ba, kuma ba a san dalilin su na yi ba. Wannan abu ya faru a unguwar Ɗorayi Ciranci, kuma ya faru yau ɗin ranar 17 ga watan January 2026, yayin da wani rahoto ya tabbatar da cewa fa wasu 'yan gudun hijira ne suka shiga wani gida da suka tarar da matan da ita da yaranta guda shida, ciki har da jariri fa, duka suka kashe su. Wadda ta bani tausayi shine ta jaririn da aka jefa shi a rijiya. Subhanallah, da rashin imanin mutum, jariri yana yi wani laifi ne? Ai jariri na ci bai da laifi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun tabbatar da cewa fa sun samu report samun ƙarfe 12 na yamma ko 12 na rana, a inda aka ɗauki jikin waɗannan gawawakin aka kai shi Murtala Muhammad asibiti, wanda daga likitoci suka tabbatar da cewa fa waɗannan mutane sun rasu, sun riga mu gidan gaskiya. Rahotanni sun tabbatar da cewa fa waɗannan 'yan ta'addan har da suke keken ɗinki da makamai aka dinga kwaɗawa mutanen har sai da aka kashe su. Ita wannan mata sunanta Fatima Abubakar, tana da kimanin shekara 35, kuma bugu da ƙari ɗayan nata ma suna Islamiyya ne ko makaranta ne fa suka dawo gida fa break ko ne, suna dawowa fa aka ce an ga wani abu ya faru. Har yanzu abin da yake ɗore 'yan unguwa rai shine fa an ce ba ga alamun haura kwano ba, kuma yadda suka ce fa kamar an buɗe gidan an shiga ne an kulle fa, sai aka ji ihun suna magana. Kuma an duba an ce ba ga alamun inda ta wannan mutane suka haura ba, kuma har yanzu a unguwar Ɗorayi an ce ba a san su suka yi wannan ta'addancin ba. Wani labari da ya ƙara fitowa makamancin haka shine an ce ita fa matar, wato Hajiya Maimuna, ko in ce mahaifiyar da aka kashe, akwai wasu 'yan ta'adda a kwanaki da suka kama wata 'yar uwarta suka kashe ta, suka kwakule mata idanuwa. Magana ta gaskiya, babban abin tausayi shine fa mijin matan nan, ko in ce mahaifin yaran nan, domin ya zai ji daga fita kasuwa ya je ya dawo ya zo ya tarar da cewa an kashe matarsa, ba matarsa ba, 'ya'ya guda shida. Bugu da ƙari an ce ƙananan yaran ma, wani rahoton fa ya ce ƙananan yaran guda biyu a rijiya aka jefa su, wato ba ma jaririn kaɗai ba. Wannan kowane ne wace irin mugunta ce a ransa. Wal kamar da aka saba, idan sabon abu ya fito zuwa san da ku. Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya sa mu dace, ya raba mu da mummunar kadara da kuma mugayen mutane a rayuwarmu. Allah sa mu dace.